الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك فأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, masallacin Umma Mox da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau yammacin Asabar 26 ga watan Jumada Ula shekara ta 1442, da kuma shi ne zai da 9 ga watan 1 miladiya ta 2021. Majalisi mana karatun littafin Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmidhi. Muna hadisi na 131 da mun fara magana akan shi, kuma sai lokaci ya kure mana satin da wuce. Hadisi na biyu da ke cikin babu ma ja fi tika'ati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babin da ya karantar da mu cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na kishin gida. حدثنا حميد بن مسعدة وما الترمذي يا سامو labarin Humayd bin Mas'ada. قال حدثنا بشير بن مفضل، شيخما daga Bashir bin Mufaddal. قال حدثنا الجريري، shi kuma daga Imam al-Jurairi. An Abdurrahman bin Abi Bakra, shi kuma daga Abdurrahman bin Abi Bakra. An abi, daga babansa. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ala uhaddithukum bi akbaril kaba'ir? Manzala ce, shin bazan sanar da ku, shin bazan labarta muku manya manya cikin laifuffuka ba? Qalu bala ya Rasulullah. Sabai suka ce, ya manzo Allah, ƙwarai, labarta mana manya manya cikin laifuffuka, me da me? Qala ishraku billah. Manzo Allah sai ce, yi wa Allah madaukin sarki shirka, yi wa Allah madaukin sarki tarayya, wa uqul walidain, sannan sai kuma wulaƙanta ko tozarta iyaye ko musu taurin kai ko kin jin maganar su. Qala, yake cewa wa jalasa Rasulullahi wa kana muttaki'an. Duk wayannan bayanai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi a kishin gida yake, amma yanzu sai ya tashi ya zauna. Qala, sai ya ce wa shahadatu zur. Manzala sai ya ce da shaidar zur, aw qawlar zur, ko kuma zancen zur. Qala fa ma zala Rasulullahi yaquluha hatta qulna laitahu sakata. Yace ba Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana ta magana akan ina muku kashe ni da shaidar ƙarya, ina muku kashe ni da zancen ƙarya, ina muku kashe da shaidar ƙarya, ina muku kashe da zancen ƙarya, har sai da muka ce ina ma a ce da manzala ya yi shiru mana. Annabi yana ta faɗa kamar zai shiru. Sai suka tausaya masa, suka ce, Annabi, da ma shiru kai da yafi, abin da kake so ka faɗa mun ji kuma za mu kiyaye. Wanda yasa muka ɗauko magana akan shirka, mun kawo ayoyi da ke cikin Alƙur'ani mai girma wadda Allah madaukakin sarki jan kunne game da kada bawa ya kuskura ko da wasa ya zama yana Allah madaukakin sarki shirka, daga shirka babba har zuwa shirka ƙanana ƙanana, duk bawa ya kiyaye karewa Allah. Akwai hadisai da suka zo daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda su ma Annabi ya yi mana jan kunne game da kula da kada mu zamanto masu shirka. Kamar misali, akwai hadisin da ke cikin Sunan Nisa'i, shine hadisi na 4009. Abi Ayyub al-Ansari yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma min abdin abada Allah la yushrika bihi shay'an. Babu wani bawa da za a samu da wannan bawan Allah ya bauta wa Allah madaukakin sarki shi kadai, bai wa Allah madaukakin sarki tarayya da komai ba. Idan ka samu bawa baya bauta wa kowa sai Allah, kuma sannan bai wa Allah madaukakin sarki tarayya da komai, kenan baya shirka babba kuma baya shirka ƙanana. Bayan ya kiyaye wannan, Annabi ya ce wa aqama salata, kuma sannan ya zama ya tsaye da sallah yadda Allah madaukakin sarki ya tsara masa, kowace akan lokacinta da tsare-tsarenta da dokokinta da yinta akan ilimi. In ya kiyaye, wa atar zakat, sannan kuma idan Allah sarki ya ba shi dukiya, dukiyar shi ta kai nisabi kuma ta shekara, to manzo Allah ya ce ya cire zakka 1 bisa 40 ya ba da na dukiyarsa idan ma abucin dukiya ne.
Idan kuma ma'abocin noma ne, to ya ba da 1/10 idan ruwan sama ne ya shayar. Idan kuma shi ya yi wahala ya yi noman rani, noman lambu, to ya ba da 1/20. In har yana ba da zakar dukiyarsa, to ya sake tsira. Manzala ya ce wa sama Ramadana, sannan kuma idan ya azumci wata Ramadan su ɗaya a shekara, wata na tara cikin kalandar musulunci, manzala sai ce wajta nabal kaba'ir, ya kaurace manya-manyan laifuffuka, falahul janna. Manzala sai ce an baka tiket ɗin aljanna, au dakhala aljanna. Manzala ce ko kuma kai ya ma riga ya shiga aljanna. Kaga wannan hadisin da ke cikin Sunan Nisa'i kuma ya inganta. Idan za ka auna kenan sai ka ce samun aljanna abu ne mai sauƙi fa. Kawai dai kar mu Allah shirka, in tsaye da sallah, in yi ba da zakka, in yi azumi, in kiyaye manya-manyan zunubai, in na yi wannan to na samu titin aljanna ko na riga na shiga aljanna. Abin da kawai yana shiga aljanna shine mutuwa. An dai riga na mutu insha Allah kan wannan tsarin, to na riga na shiga aljanna. A bayan wannan hadisin ka gane ma annabi ya yi mana jan kunni game da mu kiyaye shirka. Akwai hadisin da yake cikin Sahih Bukhari, hadisi na 1396, Nisa'i ya rawaito shi hadisi na 468, sai na Muslim hadisi na 13, shi ma daga Abi Ayyub al-Ansari yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abi Ayyub al-Ansari yake cewa anna rajulan qala lin nabi, wani mutum ya ce ya annabin Allah, akhbirni bi amalin yudkhilni jannata. Yace ya manzo Allah, ka bani labari, ka gaya min ayyukan da idan na yi su Allah madaukin sarki zai shigar da ni gidan aljanna. Wanda kaga yadda sabon manzo Allah suke kwaɗayin su kullum shine aljanna, aljanna. Wasu hanya za su samu aljanna, wani shortcut za su samu aljanna. To sai ce ya manzon Allah, ka labarta ni, ka gaya min ayyukan da na yi su zan shiga aljanna. Nabi sallallahu alaihi wasallam sai ce ta abudullah, ka tsaya ka'in da na'in, ka dukufa dare da rana wajen bautawa Allah. Sallolinka, azuminka, nafilfilinka, duk abin da ka san wannan bautar Allah ce, to ka dage wajen Allah bauta. Wala tushrik bihi shay'an, a cikin bautar to kada ka yadda ka Allah kuma shirka, kada a samu riya, kada a samu sum'a. Ka bauta Allah shi kadai, kada ka masa tarayya da komai wajen bautar. Kaga wannan yake na maka idan kai bauta aiki yana iya rushewa, yana iya lalacewa. Manzala sai ce wa tuqimus salata, sannan ka tsaye da sallolinka da Allah ya wajabta maka, wa tutiyar zakata, sannan ka ba da zakar dukiyarka. A nan sai manzala ya ce wa tasilar rahim, ka sadar da zumunci. Yan uwanka da Allah madaukakin sarki sa tsakaninka da su akwai zumunci, to ka sada zumuncin su. Babanka ka kyautata masa, zumunci ne. Mamarka kyautata mata, zumunci ne. Yayyanka, kannanka, baffanninka, kawunnanka, gwaggwanninka, kakanninka, wayannan su ne dangi guda shida da aka ɗaura maka cewa zumunci tsakaninka da su dole. Manzala ya ce kai wannan shikenan, aljanna kake so? Ya ce ya manzo Allah. Ne ce shikenan, ka riga ka samu. In ka faɗa nan kuma shikenan, sai an je kiyama sai a ga me zai faru. Ibn Rajab al-Hanbali a cikin littafin sa Jami'ul Ulum wal Hikam sharhin Arba'un Nawawiyya yake cewa da yawa daga cikin malamai sun ce ita kalmar tauhidi sababi ce ta shiga aljanna. Kalmar la ilaha illallah sababi ne na shiga aljanna, kuma sababi ne na ciratuwa na samun tsira daga wuta. Sai dai ita wannan kalmar ta la ilaha illallah za ta kuɓutar da kai daga shiga wuta, sababi ce na ka samu damar shiga aljanna, amma sai dai tana da shauɗa a ƙarƙashinta. Sai malamai suka ce kalmar shahada kamar makulli ce. Dole ka san dai akwai uban makulli, sannan akwai haƙoran makulli. Kalmar shahada ita ce makullin. Wannan haƙoran da ke jikin makulli su ne sharuɗan da ke jikin kalmar shahada wanda ƙofar aljanna ba ta buɗu ba ko da kai kalmar shahada sai an samu wannan haƙoran za su juya kubar.
Mm.
In yanzu misali wannan kubar, kaga ai akwai makullin, a jikin makulli akwai haƙwara.
Mm.
Idan ka sa makullin kaɗai, ai ba zai buɗe ƙofar ba in dai haƙwaran ba su tarihin da abin da yake cikin ƙofar ba.
Mm.
In yanzu kowane makulli za ka ɗauko ka sa a ƙofa irin wannan, ai zai shiga cikin ƙofar, amma zai buɗe? Ba zai buɗe ba. To ita kalmar shahada ita ce makullin. Sharuɗan da ke tattare da ita na kai sallah, kai azumi, ka ba da zakka, ka yi kaza, ka sadar da zumunci, su kuma su ne haƙwaran da in kalmar shahada ta shiga ita ce makullin, sai ka yi wannan sai ka samu damar murɗa ƙofar aljanna sai ka shiga.
Mm.
Kenan idan ka yi kalmar shahada ba ka shirka, amma sai dai kana wasa da sallah.
Ba za ka buɗe ƙofar aljanna ba. Sai Allah yake cewa fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattabu shahawat fa sawfa yalqawna ghayya, cikin suratul Maryam. Allah ya ce bayan sahabbai sun tafi, an samu wasu tawaga sun maye gurbin bayan sahabbai. Aikin shine tozarta sallah. Ba sa yi ta akan lokaci. In suka tashi kuma akan lokaci ba sa tsayawa su yi ta yadda ya dace. In sun tsaya kuma tunaninsu ko suna ta yadda ya dace, tunaninsu kuma bai jikinsu. Sai sa Allah yake cewa ba abin da suke so illa soye su yin zukatunsu. Allah ya ce da sannu zan sa cikin wani kwari, wani rami cikin wuta mai suna gayyan. Kaga kenan ba wai kalmar shahada bace matsala. Da aka samu matsala a sallah sai mutum ya tafi wuta. Ko mun gane kuwa? To shi yasa malamai suka ce kalmar shahada tana da wasu shurut karkashinta da wasu dokokin da sai ka cika su sannan za ka samu damar shiga aljanna. A gefe guda, sannan a gefe guda kuma kafin ka ga ko da kai kalmar shahada baka buɗe ƙofar wuta ka shiga ba, shine sai ka lalata haƙwaran da ke bakin makullin wutan. Shine wasu namul kaba'ir, manya-manyan zunuban ka ƙaurace musu. Wannan shi zai tabbatar maka da ko da an sa kullum jahannaman naka, to haƙwaran babu, ba za ta buɗu ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi da yake cikin Sahih Muslim yake cewa babu wani bawa face Allah madaukin sarki ya masa gidaje guda biyu, ga gidanka na aljanna, ga gidanka na wuta. Idan ka bi Allah sai ya ce to da ba dan ka bi Allah ba haka can gidanka sai Allah maka wuta, amma da ka bi Allah to ga gidanka. Shi kuma wanda dan wuta ne sai a ce da ka bi Allah da ga gidanka nan a aljanna, sai ya gani ce a na wanda, sai a ce to ai baka bi Allah ba, ga gidanka nan a wuta. Sabai suka ce ya manzo Allah, ya ka tashi kiyama wai nan gidajen namu na wuta za a yi da su? Manzo Allah ya ce za a hada a ƙara wa Yahudawa ne. Sai ba Yahudawa gidajen musulmai da ba sa cikin za a ƙara wa Yahudawa ne, a haɗa musu gidajen, a haɗa musu ya ƙara faɗi sosai gidajen.
Za ka
Kamar yadda nasu na aljanna za a ƙara ma ya faɗi, to naka da wasu za a ƙara musu ya faɗi. Akwai ruwaya da ke cikin misal ala sai na Hakim na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa ashirku akhfa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na Aisha ashirku akhfa min dabib adh-dharri ala safai filatin zulama. Manzo Allah ya ce ku yi hankali da shirka. Shi yasa manzo Allah ya ce al-ishraku billah, mu yi hankali da shirka. Me yasa? Manzo Allah sai ya ce saboda tana da matuƙar munafurci, tana da matuƙar ɓuya, tana da wahalar ganewa, sama da yadda ka san kankancinta kamar kankancin kiyashi ne ko tururuwa ko cinnaka akan faffaɗan dutse, akan faɗaɗɗen dutse, akan yalwataccen dutse, akan falalan dutse. Bayan wannan kuma akan falalan dutse fi lailatul zulama, a cikin duhun daren da babu farin wata. Idan aka ce wannan dutse ne kamar ya kai gudu girma kilomita 7 ko 13, sai aka ce maka to yanzu akwai kiyashin da ke tafiya akan wannan dutsen da daddare, daren kuma mai matuƙar duhu da babu ma farin wata, sai ga Allah nemo mana wannan kiyashin. Sai na fara neman shi, ka sa ko wala? To manzo Allah ya ce haka shirka ke shigowa ayyukan bayi a munafice da sanda sanda, ba za ka gane ba, za ka kula ba, haka za ta dinga shigowa tana lalata maka ayyukanka. Za ka yi aiki dan Allah sai ka ba da labari ya lalace, shirka ta shigo. Za ka yi aiki 99% Allah ka ba, 1% ka ba wa bawa, Allah rusawa zai yi. Shi yasa manzo Allah ya ce, Allah ya ce wani agana ana agana shuraka ya ani shirki. Allah ya ce ni na wadatu daga dukkan abin da ake min tarayya da su. Man amila amalan ashraka fihi ma iya ghairi taraktuhu wa sharikahu ko taraktuhu wa shirkahu a wata riwaya. Manzo Allah ya ce duk wanda ya aiki ya kuskure ya hada ni da wani a cikin aikin, ya tare ni da wani a cikin aikin, Allah ya ce da shi da aikin zan bar wannan mutumin. Ka bani 99 ji Allah, 1% sai ka ba wa wannan, ka yi dan Allah 99, amma ɗaya sai zama ka ɗan ba wani ɗan bawa ya ce ina ma wani ɗan gani ya ce na iya mana. Allah zai ce to nawan duka zan haɗa da nawa 99 da nashi guda ɗayan, Allah ya ce sai in miƙa masa. Ka je ka gani zai baka sakamako ko zai akwai lada a wajen shi ko babu, zai baka sakamako zai baka sakamako ba. Allah ka kiyashe mu ya hayyu ya qayyum. Shi yasa manzo Allah yake cewa wa innahu ala an tuhibba ala shay'i min al-jur.
Idan kana so ka ga alamar cewa ayyukanka akwai shirka a ciki, ba za ka kula ba shirka ta shigo maka, manzala ce mafi kankanta shine an tuhibba shi min al-jur, a ranka ya zama kana son wani abu na zalunci. A ranka ka dinga sha'awar kana ɗan son wani abu na zalunci. Daga lokacin da ka ji a ranka kana ɗan son cuta-cuta, kana ɗan son zalunci zalunci, kana ɗan son mugunta mugunta, kana ɗan so ina ma haƙƙin wani ya ƙwace zo hannunka, a babin harka kana ɗan magudi, sana'ar kana ɗan magudi, kasuwanci kana ɗan cuta, alaƙarka da mutane kana ɗan zalunci, makwabcinka kana cutansa, abokin zaman kana cutansa, makwabtanka, duk wani inda ka san akwai wani abu na zalunci da kake so a ranka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya akwai wani percentage na shirka tare da kai. Wa tubghida ala shay min al-adl, kuma ya zama in kana kyamar aka ce maganar adalci ka ce ha ba yanzu kan adalci ba sai Allah ba ne, muka amana kawai kuma me a bar maganar wani adalcin nan. In ka ji kana kyamar adalci a zuciyarka to ka shiga uku. Wa hal dain illa al-hubb wal bughd. Manzo Allah ya ce gaba ɗaya addinin musulunci ma meye ne? Duka musulunci ma gaba ɗaya meye ne? Ai kawai soyayya ne da kuma kiyayya. Daga lokacin da kake son zalunci, manzo Allah ya ce addinin ka ya fara lalacewa. Daga lokacin da kake kin adalci, manzo Allah ya ce addinin ka ya fara lalacewa. Ka kula, duk mutumin da ka same shi azzalimi ne, bai san gaskiya, bai san adalci, za ka same shi a babin yayi shirka ba abu mai wahala ba ne a wajensa. Dan ya je jan boka yayi shirka, dan ya zo gaban wani ya lalata ka, dan ya je gaban wani abu da ake dan Allah dan wani ya gani ya ba, duk mai sauƙi ne saboda yana so ya cimma wata manufa na wani abu da yake so ko wani zalunci da yake so ya gina rayuwarsa a kai. Akwai ruwaya da ke cikin Muslim, hadisi na 92. Ibn Numayr yake cewa da kunni na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man mata yushrik billahi shay'an dakhala an-nara. Duk wanda ya kuskura ya mutu yana wa Allah madaukin sarki shirka ko mun kankantarta, Annabi ce sai ya shiga wuta. Kai dakala, Annabi ce ya riga ya shiga wuta. In ya mutum bai tuba ba, ya mutu yana shirka. Shi yasa lokacin da Imam Abu Hanifa zai rasu, shi dan yana kwance akan gadon mutuwarsa, shi dan sai ya zo ya wanka katangar gidansa. Kai, ai bawan Allah nan, na yadda kai gwaska ne, na yadda kai namiji ne, na yadda kai mai ikhlasi ne, na yadda kai mai aiki dan Allah ne. Ai ya tsawon rayuwarka a duniya na yi na yi na yi na bata maka addininka, na yi na yi na bata maka ibadarka, amma na kasa. Yace gaskiya kai din daban ne. Sai ce Allah madaukin sarki ne ya tsare ni, ba wayo na ba dabara ta ba. Yace ashe ka gane. A gadon mutuwa ya zo Abu Hanifa wannan, inda ya ce haba an da ya wasa, shikenan aikin ya lalace. Ko muna ganewa? Kana gadon mutuwa ba zai barka ba. Sai jinya ta tsananta sai fara kama wasu tunani kala kala. Kana gadon mutuwa sai ce ma akwai mai magani a waje kaza, a ji a nemo shi, ya zo ya duba ya duba. Akwai ba Allah da na je duba shi yana ban labari bai da lafiya. Da na je duba shi ya ji ciwo ne, sai ce mun ai ciwon an yi magani, an yi magani, an yi magani, wallahi an kasa gane kanshi. An je an duba bayansa dan bai tafiya ne, kawai ya tashi a bacci kasa tafiya da kafarsa. An je an yi x-ray an ce bayan ba komai, an yi x-ray a kafa an ce ba komai, an yi kaza an ce ba komai. Da haka daga tashi da shugaban gida kawai ya kasa. Yayi ya kasa. Wannan a zo a duba a gagara, a ƙanin asibiti a ba da analgesic, a ba da wane ne, a ba da wane. Wannan mai maganin gargajiya ya zo duba, wani ya ce sanyi ne, ka saka ake cewa kowane ciwo ma mene sanyi ne. Eh, a ce sanyi ne, a ce wane ne, wani ya ce sammu ne, wani ya ce asiri, wani ya ce kaza, kowa dai yana zuwa faɗa albarkacin bakinsa. Sai aka ce saƙon mai magani a Damaturu. Shi wani magani inda ya zo yana ganin kafa zai gane me yake damun ka. Sai aka ce amma za ka masa kuɗin mota zai zo ya ganka. Sai ya ce to babu ne. Aka biya mutum kuɗin mota ya taho tun daga Damaturu ya zo ya duba shi. Yana zuwa da yake babban yatsansa haka, sai ya ce ina kake jin zafi? Sai ya ɗaura hannunsa a gidan wajen bayansa, sai ya ce riƙe mun wajen. Yana zuwa da yake masa wajen, kawai yana zuwa da ya danna wajen su ɗaya, kawai mutumin shi kenan sai ya ji ciwon ya tafi. Akwai ƙwarewa, akwai ƙwarewa. To akwai wanda shi kuma tun yana garin da aka masa bayani ya ce abu kaza ne ke damunsa. Bai ma zo ba, bayani aka masa waya ya ce kaza ne ke damunsa, na sani. Akwai da ya gaya min yana neman magani da a wajen wani. Idan yau maganin waya, ai kaza kaza, ce kar ka gama, na riga na gane, na san matsalar, ciwo kaza, ciwo kaza, yana jin kaza ko, yana jin kaza ko, yana jin kaza ko. Mun gane wannan?
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa in duk yadda mutum ya kai a babun jinya, duk in dai kana babun jinya, to anan ne kuma jinya zai yi sai ta wata mutuwa, shedan sai ya zo ya lalata ma tunani. Wani bawan Allah ina zuwa gaishe shi bai da lafiya, ina ta bashi haƙuri, na ga yana so ya kauce, ce sa kai haƙuri, in Allah ya zaka warke zaka warke, in Allah ya ba zaka warke ba wallahi alazim in za ka kai ka Saudi jama'a wallahi sai ka mutu, ka kwantar da hankalinka. Ya ce wallahi an ba shi labarin wani mai magani ne, wani maganin in dai har aka kawo, in dai aka kawo gaban shi ya zo ya ajiye robar ruwa zai jefa gyaɗa a ciki, in dai daga gyaɗa ce balbal to asiri ne, in ba ce balbal ba to ba asiri ba ne. Nace za wannan halin da kake ciki ba ma ka dinga neman gafarar Allah ba, har za ka ji a gaya maka wani abu da zai halakar da kai. To shi yasa manzo Allah ya ce in ka dinga kula, galibi lokacin da abubuwa za su tsananta gare mu, to lokacin da muke faɗawa haɗari. Talaucin ya ma wani mummunan karo sai ka kauce, jinya ta ma mummunan karo sai ka kauce. Allah ya sa muna ganewa. Al-Imam Ibn Kathir a cikin tafsirinsa juzi na 3 shafi na 65, kuma hadisi na cikin Muslim Ahmad hadisi na 1547. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam lokacin da mutuwa ta riske shi, Annabi Nuhu, muna magana ga akan lokacin mutuwa, shedan zai zo sai ya lalata maka addinin ka. Lokacin da Annabi Nuhu ya zo zai mutu, sai ya kira yayan shi gaba ɗaya, ya ce yara duk ku zo. Yaran shi gaba ɗaya suka jeru gaban sa. Sai ya ce inni qasin alaikum alwasiyatu, ni a matsayin na mahaifinku zan muku wasiya da abubuwa guda biyu. Amurku ma bi sunaini, zan muku mai da ku kiyaye abubuwa guda biyu, wa anhaakum an ithnaini, kuma zan hana ku abubuwa guda biyu. Wannan annabi Nuhu annabin Allah ya ce anhaakum an shirki, ‘ya'yana duk yadda abubuwa su rincaɓe su lalace, kada ku yadda ku yi wa Allah shirka kowace iri. Komai ka jura, amma kar ka yadda da shirka. Sannan wal kibar, da kuma girman kai, kada ka yadda, ya ce ‘ya'yansa kada ku yadda ku Allah shirka, kada ku yadda ku zama masu girman kai. In Allah ya baka dukiya, kada ka zama mai girman kai. Allah ya baka mulki, kada ka zama mai girman kai. Allah ya baka ilimi, kada ka zama mai girman kai. Wannan suna wanda suke halakar da mutum a babin girman kai ne. Shi yasa wani malami yake cewa idan har girman kai zai kwashe ka, duk tafiyar ka ba za ka kai hayaki tafiya ba, amma hayaki da ya sama ina yayi kasa ya dawo ai. Shi yasa annabi Luqman al-Hakim da yake wa ɗansa ya ce ya bunayya la ya bunayya innaha in takum mithqala habatin min ba ita ba wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al-arda wa lan tablugha al-jibala tula.
ولا تمشي في
Yace ya dana, kada ka dinga tafiya kana takama a doron kasa da girman kai. Idan har girman kai ne kake so ka kai babba ne, ai ba kai dutse tsayi ba ne. Kuma za ka yi tafiya da ƙarfi saboda kai ka isa, ai ba za ka buɗe ƙasa ba. An gane? Shi yasa idan kana so ga mutum halakakke, halakakke, ka ga mutum mai girman kai. Billahi azim. In kana so ga halakakke ba, ka ga mutum da yake da girman kai, matuƙar bai tuba ba. Dan saboda shi bai yi sa'a da kowa ba, da Allah yake sa'a. Shi ya tsallake duk mutane, Allah ne sa'an sa ai. Shi yasa baka ji Allah yake cewa al-kibriya'u ridai wal azamatu izari faman naza'ani wahidan minhum adkhaltuhu nari. Allah yake girman kai mayafina ne, gwadona ne, jiji da kai zani na ne. Allah yake duk wanda ya kuskure ya ce shi kuma da irin nawa zai yi, Allah ya ce kwantar da hankali sai na sa shi wuta. Duk abin da zai faru a kada ka zama mai girman kai. Duk abin da kake takama da shi an yi wanda suka fi ka. Wani malami yake cewa idan dukiya ce na dan Karuna, Allah da kanshi ya ce Karuna mai kuɗi ne. Allah fa ya ce mutumin da ya fi kowa kuɗi a duniya last week nawa yake da shi? $185 billion. Ba shi ne kuɗin sa? Aka ce ya zama number one a duniya last week ba a 2020 wanda ya rufe ba, $185 billion. Dan kaga wannan ai talaka ne, ana magana dan Karuna. Allah ne fa ya ce dan Karuna mai kuɗi ne. Idan yana da so so na gwalagwalai, Allah ne ce sai an samu majiya ƙarfi, latanu'u bil usbati ulil quwwati, sai an samu garada ƙarfe majiya ƙarfi za su ɗauko makullin da ƙyar su zungura suna nishi su buɗe su zauna su huta. Kuɗi a ciki. In ya shuka guna kamar da malaman tafsiri suka faɗa, duk abin da shuka in ya buɗe shi gwal ne yake fitowa. Idan kuɗi na ɗan Ƙaruna, Amma ka duba mutuwar kaskanci da Allah masa, fa kasafna bihi wa bidarihi al-ardh. Allah ce sai muka keta ƙasa da shi da gidansa gaba ɗaya suka nitsi. Allah ya ce har yau yana, manzo Allah hadisin Bukhari ya ce har yau yana tafiya a cikin wutar jahannama bai je kasanta ba har a tashi kiyama, sannan zai sa kasanta a fito shi a sanya sabon hisabi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakeel.
Manzo Allah ya ba mu labarin wani bawan Allah da ya kayan ado, wasu malamai suka ce dan Karuna, wasu malamai suka ce Ibn Hajar ya ce ba dan Karuna ba ne, ya fito cikin kawa da ado da gayi, dan shi ma haka Allah yana ma kharaja ala qaumihi fi zinati, ya fito daga mutane cikin ado da kwalliya. Mutane suka ce ya laita lana mithla ma utiya Qarun, ya Allah ina ma ka ba mu irin duki da ka ba Qarun, innahu lazu hazzin azim. Wani malami a gefe ce kai sawabullahi khairul lakum, wannan girman kan da jiji da kan nan da dukiyar nan ta sa shi, ku bar shi, ku ne ku nemi ladan ku wajen Allah. Har yana tafiya cikin doron ƙasa. Idan ilimi ne ya sa mutum zai yi girman kai, ai duk gadarar kar ilimin a bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam kaji. Manzo Allah ko ba wanda ya kai shi tawazu. Haka ne? Ba wanda ya kai shi tawazu. Ibn Hajar ya rayu a ƙasar Masar, Alƙahira nan Masar, shekarar sai 685 ko da shida da mutuwa. Ibn Hajar mai Fathul Bari dan dukiya ne, dan gidan masu dukiya. Asali baban shi ma shi mai kuɗi ne, baban shi miloniya ne, kuma ya tashi ya gaji kuɗi. Kafin ka ce ya kai shekara 70, Allah ya shaharanta shi a duniya, kowa ya san shi.
Allahu Akbar.
In ka janci Hafiz aka yi shiru to shi ne. Idan zai tafiya daga nan misali zai je, zai dan yi, zai tafi neman ilimi, da yake ya je Makka yayi karatu, ya je Hijaz yayi karatu, sai ne ƙara koma garin su. In zai tafiya, raƙumai 100 ake samu a lafta musu littafansa sannan ya bulaguro da su.
Allahu Akbar.
Idan zai fita har da kwambo yake fita. In zai fita ba da kwambo yake fita. Sai an jera raƙumai da kekuna irin na daɗin nan wanda shine mota mai tsada yake a raƙumi da keke. Haka za a jera, a jera, a jera, a jera, a jera, sannan shi na tsakiya, sannan a baya haka, sannan a hagu haka, sannan a dama haka. Wata rana ya taɓa fitowa, aka shirya, aka yi kuma da kasan gwamna zai fito, securities ne, fadawa ne, ɗalibai ne, waye, aka zagaye, ya fito cikin tafiya ta mutunci, ya zo ya hau kekensa ya shiga. Wani bature kafiri yana kallon sai ya ce kai, yana iya haka, yana ta Ibn Hajar ya tsaya. Ibn Hajar kwambo yana tafiya, pilot suna tafiya, sai ya ce wa direbansa a musu magana su tsaya. Da suka tsaya sai ya ce bature na ce yana da magana. Sai ce mai magana ka? Ya ce annabin ku ya yi ƙarya. Ibn Hajar ya ce to a ina annabi mai ƙarya? Ya ce annabin ku ne ya ce a duniya sijinul mu'min wa jannatul kafir. Duniya kurkukun musulmi, duniya kurkukun musulmi ne, aljanna kafiri. Ya ce ka ganin nan lebura ne, sai na fita na yi kwadago na aikin ƙarfi nake sa abin da zan ci. Duk a wannan wahalar kai kana wannan abin a ce wai aljanna a wuta kake, ni a aljanna nake. Ya ce annabin ku ya ƙarya a nan. Ibn Hajar ya ce baka gane ba ne, idan ka kwatanta da jin daɗin da za mu samu a lahira, a wannan duniyar a wuta muke. Kai kuma a wannan wahalar da kake ci ka kwatanta da azabar wutar jahannama da zaka shiga, to a duniya aljanna kake. Yace okay, to yanzu na gane hadisi. Sai ne Ibn Hajar ce a sa giya cikin da tafiya. Amma idan yana tafiya haka, in dai baka ga wannan tawagar ba, ba za ka taɓa gane cewa shi ba ne.
Na'am.
An gane wannan nan? Shi yasa Annabi Nuh yake cewa iyayensa ku kiyaye girman kai. Manzala ya ce mai girman kai ranar kiyama za a maida shi misal zurra, yadda ka san ƙwaya hatsi, mutane suna taka shi ma ba su sani ba, suna tucewa filin kiyama. Allah ka kiyashe mu ya hayyu ya qayyum. Ayoyi da yawa cikin Qur'ani Allah ya yi kin girman kai, Allah ya hana, Allah ya hana. Yace wannan shine abu guda biyu zan hana ku. Wa amuru kuma ya ce kuma zan umarce ku da la ilaha illallah. Ku shaida babu wani abin bauta bisa dacewa da cancanta sai Allah. Wal ardu wa ma bainahuma, ya ce kaga, ya ce ayansa kun ga sama da ƙasa da abin da ke tsakanin su, lahu fi kaffatin, da za a daura su a gefen sikeli guda, wala ilaha illallah fi kaffatin, a ɗauko ya tsada a gefe guda, da la ilaha fi tarin jayi duniya da abin da yake cikin ta.
Allahu Akbar.
Wannan ita mutum da hadisi sahibul bitaqa, wanda malamai duka sun inganta hadisi sahibul bitaqa, wannan mai takardar nan wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za ta shi kiyama ya zo a gan shi da sijillat, kundi kundi na zunubai, bolum bolum, iya kallon sa har ƙarshe bai san iyakar ƙarshen su ba. Yace Allah wayannan ba aka ce duk zunuban ka ne. Yace oke, wuta automatic kenan. Har za ta tafi da shi wuta, sai Allah ya ce kai ku tsaya, Akwai wata takarda, ku je ku ɗauko ta. Sai ce Allah a barta kawai. Ana maganin wannan lafta laftan bolin bolin a zamanin maganin wata fefa. Sai Allah ya ce mu ba a zalunta mutum a wajen mu, a ɗauko a gwada. A jikinta manzo Allah ya ce qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi. Ya taɓa cewa la ilaha illallah har ƙarƙashin zuciyarsa ya faɗi ta da ikhlasi. Allah sai ya daura a gefen sikeli, ana ɗaurawa inda zunubansa suke, a take sai Allah ta rinjaye ayyukan munanan duka, sai ta rinjaye su. Sai ta ga annabi yake da ayansa, kula zimci la ilaha illallah, saboda inda za a ɗaura ta a gefen mizani, a ɗaura duniya da abin da yake cikin ta a gefen mizani, la ilaha sai ta rinjaye duniya. Sannan yake cewa kuma zan ƙara umartar ku da yin subhanallahi wa bihamdihi, ku yawaita yin azkar na subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, wanda a rana Allah sarki zai kankare masa zunubansa ko da sun kai kumfan teku yawa. In yanzu zunuban ka zai kai kumfan teku yawa, to amma zaman bai zahabu kumfan teku, Allah ne san adadin abin da yake cikin sa. To inda teku za ta yi kumfa iya kumfa, inda zunubin ka zai kai wannan, in ka lazimci subhanallahi wa bihamdihi sau 100 a rana, manzo Allah ya ce Allah yana shafi maka, Allah yana goge maka. Allah ya yafi mana laifukan mu. Sai ki shafa innaha salatu kulli shay. Dan subhanallahi wa bihamdihi ya ce tasbihin kowane abu. Mala'iku ma haka suka ce ko wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak wa in min shay'in la yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Duk wani abu da kake gani halitta, tasbihin shine subhanallahi wa bihamdihi. Fanka shi take yi, window shi yake yi, ƙofa shi take. Allah ya ce ko ba ma ji. Yanzu ba mu sani ba wannan shu na fanka bai subhanallahi wa bihamdihi, me ya shi yake yi? Amma Allah ya ce ba ma ganewa ne. Kadangare na haka, mai wa shi yake yi? Gyare na kuka, mai wa shi yake yi? Allah ya ce kowane abu da ka sani in dai halittan Allah ne, to yana yin subhanallahi wa bihamdihi, mu ne kawai ba ma ji, amma Allah ya ce suna yi. To shi yasa yake cewa fa innaha salatu kulli shay. Annabi ne ya ce shi ne tasbihi na kowane halitta, wa biha yurzaqu kulli shay. Duk wani abu da kake gani a gidan duniya yana samun abinci albarkacin subhanallahi wa bihamdihi, Allah ke azurta shi. Manzala sai ce ala wa qawla zur, ala wa shahadatu zur. Manzala sai da magana kan shi da ƙarya. Al-Qurtubi a cikin Al-Jami' li Ahkamil Qur'an yake cewa idan aka ce az-zur, ko a ce shaidar zur, ko a ce zancen, ko a ce shaidar ƙarya, ko zancen ƙarya, ya ce abin da ake cewa zur shine tahsinu shay wa wasfihi bi khilafi sifatihi. Ka zo ka ba da bayani akan wani abu sabanin yadda abin yake, sai da idan mutum ya gani yadda ka faɗa zai ga daban, yadda ya gani kuma zai ga daban. Ba shi ne ƙarya ba? Ko ba ba ne? Shi ne ƙarya ne. Duk lokacin da ka zo ka sifanta abu, ko ka faɗi abu, ko ka ba da labari saɓanin yadda ya faru, kana cikin hadisin nan manzo Allah ya ce kayi magana ƙarya, wa qawlu zur, kayi zur. Shi yasa manzo Allah ya ce iyyakum wal kadhib, ina muku jan kunne ku kaurace wa ƙarya. Manzo Allah yake cewa fa inna rajula la yakzib, mutum zai dinga yin ƙarya hatta yaktubu inda Allah kazzaban, har sai an rubuta shi a cikin littafin wajen Allah cewa wani profesan ƙarya ne. Manzo Allah yake cewa ƙarya fa innal kadhiba yahdi ila al-fujur, ƙarya tana kai mutum zama fajiri ne, wa ila al-fujur yahdi ila an-nar, shi kuma mutum zama fajiri ba inda zai je sai wuta. Shi yasa malamai suka ce ka kula, duk wani sako da ake wa Allah mafarinsa shine ƙarya. Har shirka mafarinta ƙarya ne. Ba wani abu da bai san cewa Allah ne ya halicce shi ba. Fitratan Allah allati fatara nasa alaiha, Allah ya kowa ya sani Allah ne ya halicce shi, amma sai zo ya ƙarya ya ce a Allah ba shi abin bauta, wannan gunki da ya zana me yi? In ya ce gunki ne abin bauta ba Allah ba, me yayi? Ƙarya bayan ya san Allah ne ya halicce shi. Sai manzo Allah ya ce ma min maulidin illa wa qala al fitra fa abawahu yuhawidanihi aw nasrani aw majusani. Babu wani mutum da za a haife shi face ya riga ya san Allah ne mahaliccinsa, kowa ya sani. Wannan fitra ne salima, lafiyar ƙwaƙwalwa ya tabbatar da haka. Malamai suka ce kamar yadda ka san an haifi yaro an bashi nono zai kama ya sani, to kai ma ka san ci Allah ne halicce ka, ba wani abu ne daban ba, kuma ka san Allah ya rubuta ba wani daban ba. Sannan Qurtubi ya sake cewa idan kuma ka yabi wanda bai cancanci a yabe shi ba, kai masa ban ƙarya, nan ma ka yi zur. In zo gaban kan ce kai wani kai kai kaza, kai kai kaza, ai kai ne kake yin kaza, kai ne kake yin kaza, kuma kai ka san ƙarya ne. Ni abin da na faɗa yanzu zur na yi, Kai da kai shiru ka ji ni, kai ma ka ba da gudunmawa akan zur, kai wa ta'awunu alal ismi wal udwan, da ni da kai laifin mu ɗaya. In yana sai ka ce da Allah wani ya haƙuri, ya haƙuri Allah, ni ban yi ba, ni ban yi ba, ka ce na kai kaza, na yi kaza, na yi kaza, ban yi ba, Allah ya haƙuri.
Shikenan.
Kuma kar ka sake zuwa kamar haka. In ka bi yana gwada kautar halakar da kai zai. Mun gane? Ibn Qayyim a cikin littafin Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad yake cewa abin da ake cewa az-zur shine huwa al-batil khilaf al-haqq as-sabit, shine ƙarya sabanin gaskiya tabbatacciya. Duk abin da ka san ka faɗe shi sabanin gaskiya, to kai kai shi da kai zur, ka faɗa cikin wannan hadisi. Ga gaskiya sai ka ƙi, sai ka zo ka faɗa abin da yake kishiyarta, to kai zur. Nan mazala yake cewa wa jalasa wa kana muttaki'an. Rawa yake cewa annabi yana zaune yana kishin gida kai, sai tashi ya zauna, ya sharu bi annahu ihtamma bi zalika ta jalasa. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana girma da hatsarin shaidar zurni, shi yasa manzo Allah ita bai fare ta a kwance ba sai da tashi ya zauna. Kamar ka ce ma hatsarin ta kamar ya fi shirka ne. Annabi ya ce shirka yana kwance, amma da zai zo magana akan shaidar zur da shaidar ƙarya da magana ƙarya, manzo Allah sai da ya zauna. Ibn Hajar yake cewa wa zalika yufidu wa yufidu zalika ta'kid tahrimihi wa azam kubrihi, wanda yake tabbatar maka girman munin shaidar ƙarya da zancen ƙarya. Sannan yake cewa mutane saboda yau da gobe duk mun dilmiya cikin ƙarairayi da shaidar ƙarya, sai zama ba ma ganin ma abin a matsayin wani abu mummuna. Annabi da yake shirka ya sani sabai san munin shirka, haka ne? Annabi ya san wannan, amma saboda yadda ƙarya da shaidar ƙarya ta dilmiya al'umma, mutane suka ɗauke shi wani abu kamar ma an ba a yi ma kamar ba za a ci abinci, kamar ba za a rayu ba. Dan manzo Allah yana mana haɗarin abin da muka dilmiya kai, sai da tashi ya zauna sannan ya faɗa. Kai abu yana canza waida Allah sarki hana mu jifa. Al-Muzayyin a cikin Musat Amradul Lisan yake cewa idan kana cin naman mutum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana an taɓa garin Madina ya taɓa ɗumamewa da wani ɗoyi. Kai sai sahabbai suka ce wannan ɗoyin ta ina, wannan ɗoyin ta ina, ba mu taɓa jin ɗoyin wannan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa wasu Yahudawa ne a Khaibara suka yi gulman musulmai da ke garin Madina. Wannan cin naman da suka yi shine Allah ya turo wannan warin. Kar tsakanin Khaibara da cikin garin Madina ba. To Annabi Samarkandi mai tambayi gafina shafi na 103 yake cewa to me yasa mu yanzu duk gulmar da muke ba ma jin warin? Haka ne. Yanzu nan ma ya kun da yau ya gulma yi. Ko? Magana Allah yake yi. Gaskiya ne ba? Garanti yawa. Sun ce garanti. To me yasa mu wani ɗoyin ba ma ji? Sai Sheikh Khalid Al-Muzayyin yake cewa idan ka shiga majima, kusan majima ai, inda ake jima. In ka shiga majima lokacin da ka shiga da fari zaka ji ɗoyi har sai ka toshe hanci ai. Ko ka shiga inda ake tara fata ana sa shi zaka ji sai ka toshe hanci. Amma idan kai minti 5, 6, 10 zaka sauke hankaci ɗinka ba za ma ka ji warin ba. Haka ne ba? Sheikh Khalid Al-Muzayyin ya ce saboda duniyar tamu gaba ɗaya ta riga ta ɗumame da ɗoyin giba, shi yasa muka waye gari ba ma ji. Ya ɗauko magana daga Samarkandi mai littafin Tanbihul Ghafilin. Allah ya sa mun gani. Saboda zai yi wuya a waye gari ba a yi ba, yana matuƙar wahala. In dai an waye gari mutane za su ɗan taɓa. Mata da musu bayani akan a daina a daina suka ce malam sai dai mu daina hira wallahi. Na ce ku daina hira. Wai ba za su yi magana ba sai sun yi ba. Suka ce malam ai babu kwantin na hira in ba a yi gulman ba ai. A dan magana dan gul. Wai ba zai yi ba sai an yi wannan. Na ce ku daina hira. Allah ka kiyashe mu. Sannan Ibn Hajar a cikin Fathul Bari juzu na 10 shafi 103 yake cewa Al-Qurtubi ya ce shahadatu zur hiya shahadatu likadhibi, shaida ta ƙarya liyattasila biha ila batil, domin ka samu cin wani abu mummuna. Sannan ya ce shaidar zur tana da wani illa gare ka kai mai yi, tana iya kwato haƙƙin haramci da ke hannun wani ka dawo da shi hannunka, ko ka kwaci haƙƙin wanda ke halal a hannunsa ka ba wa wani wanda ba nashi ba ne. Idan ka je kotu, ka je bakin kotu, za ka samu mutane shaidu ne suna zama ba su aiki su shida. An gane? Akwai wanda taɓa ganin su lokacin mun je wani kes kotu Yarwa. Za ka na ta ga nan? Awa suna waje suna tsaye. Shaida ne, shaida ne, shaida ne. Yadda ka san wani kayan gwanjo ba.
Ya shaida ne? Shaida ne? Wai shaida za ma? Shaida za ma? Sai ce ban gane shaida ne wai a suna in kana so su ma shaida ya ka musu bayani sai je gama alƙali ya rantsi sai ka sallame su. Yanzu ka ga idan na zo haƙƙi ba nawa ba, na ɗauke ka je ka tsaya a gaban alƙali ka ce nawa ne, ka ga yanzu alƙali ya da shaidar ka, me kai? Shaidar me? Zurba. Aka ƙwace haƙƙin wani a hannu, aka ƙwace haƙƙin wani a hannuna, haƙƙin wani aka kwato aka bani, ba haƙƙina ba ne, ni na sani, amma shaidar da ya bayar aka kwato haƙƙinsa aka bani. Yanzu wa ya jawo sanadiyar kubutuwar haƙƙin mai haƙƙi ya dawo hannun mara haƙƙi? Shaidarsa. Kaga yanzu ya zalunci wani ba? A nan malamai suka ce laifi biyu, ya zalunce ka kai, ya zalunce ni. Kai zalunce ka shine haƙƙinka ya sa an ƙwace, ni kuma ya bani haƙƙin wani in ci haram, ya cuce ka, ya cuce ni, ya cuci kansa. Yasa manzo Allah ya ce wa shahadatu zur, saboda hadarin ta shine yana shafan mutane da yawa. Wasu malamai suka ce yana wuce kanmu ya shafi wasu ma daban. Ƴaƴan wannan mutum yanzu yana maganar fili ne, ka zo ka ce filin na yana wani na kakata ne, tana noman yakuwa a ciki shekaru kamar 80 da suka wuce. Aka ɗauko wani tsohon munafiki da 'yan sandarsa ya zo tsaya ya ba da shaida a kan shaidar. Yanzu kaga inda wannan mutumin ya mutu, ƴaƴan shi ne su gada ba, an hana shi, an hana ƴaƴansa, an zalunce shi, an zalunce ƴaƴansa. Ni kuma ya bani haram, ya zalunce ni, na mutu ƴaƴana sun gada, ya ciyar da su da haram. Shi ma kuma abin da na sallame shi ya ci, ya ci haram.